Shugaban hafsan hafsoshin Najeriya, Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai, ya kai ziyarar sallah ga sojojin da ke bakin daga a garin Mafa, inda Manjo Janar Didi Ahmadu ya wakilce shi.
Shi Chief of Army Staff ɗinmu, Lieutenant General T.Y. Buratai, yakan zo ganin sojoji a kowane lokaci. Da mu haka ne shi sai ya ce in zo in gansu da kuma mu yi sallah da su, kuma duba menene damuwan a nan, mu san da za mu sansanta komai tafi lafiya.
Ga shugabanmu baki ɗaya yana tare da mu, yana bikin sallah. Ko da ke wannan ba shine zuwan shi na farko ba ya zo ya yi sallah da mu, amma na yau ɗin nan gaskiya ta sa mana farin ciki. Don haka sai muna jin yanzu kamar ya ce mana mu tashi mu tafi daji. Wato kin ga kamar shekara 2 da ya wuce, nan wurin da kika ga muke tsaye da ke ɗin nan haka, to ba mu iya tsayuwa ba. Ki duba yau ga mu nan muna bikinmu, muna rawanmu, muna cin abincinmu, muna mu'amala da jama'a, mutanen gari sun dawo. To gaskiya alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
Jami'an sojojin sun taimaka wajen kwaskware wata makarantar da 'yan ta'adda suka lalata a garin na Mafa, wanda a yanzu sojojin da suke samar da tsaro a garin suna ba da gudumawarsu wajen koyar da ɗaliban da ke makarantar. Shugaban ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ma dukkan jama'ar Najeriya na yaba musu kan irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen yakar 'yan ta'adda, ya kuma ce a shirye ake a samar da kayayyakin aiki domin murƙushe 'yan ta'adda. Daga nan kuma shugaban ya garzaya rundunar soji shiya ta 7 da ke birnin Maiduguri domin yin bikin sallah da sojojin da suka ji rauni a bakin daga. Marasa lafiyan sun taka rawa cikin nishaɗi domin murnar bikin sallah. Shugaban ya yi fatan Allah ya ba su lafiya domin su ci gaba da gudanar da aikinsu.
Ta kara ƙarfafa mu sosai. Yanzu a haka ma muna jin kamar kawai mu koma da kuma mu sake mashi yawa. Mun gode Allah sosai.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.